Assalamu alaikum, muna tare da ciyaman ɓanɓarewa mai gidan damben Marban Yanya. A ciyaman ɓanɓarewa, mun ji labarin cewa ka sa ma Sanin Gidan Ɗan Kande ajo wannan satin. A wani ƙarin bayani ne za ka ƙara ma masoya 'yan kallon wannan damben?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abin da ya sa na sa wa Sanin Gidan Ɗan Kande wannan ajo, Sanin Gidan Ɗan Kande mutum ne wanda ya gama damben shi lafiya da kwanciyar hankali da biyayya. Wanda ni ɗin nan Sanin Gidan Ɗan Kande ya man dambe a gidana wanda ba zan iya mantawa ba. Idan kai jinga da Sanin Gidan Ɗan Kande, babu inda zai je sai ya gama maka jinganka. Wanda zan iya fariya da shi, mutum ne wanda bai taɓa cuta na ko da naira ɗaya ba. Kuma mutum ne mai alkawari, kuma mutum ne mai biyayya, kuma har yau har gobe yana bani girma na, yana ban daraja ta. To muna son 'yan damben baya su yi koyi da halayya irin na Sanin Gidan Ɗan Kande. Sannan mun sa ajo mu Mamman ya baro duk abin da yake yi, ya taho Maraba tun ranar Juma'a, yana Maraba har Asabar, Lahadi aka yi wannan ajo da shi. Sai na ga to azumi ya gabato, shi ma ya kamata a kyautata mishi, tunda dai shi ba damben nan yake bugawa ba, sai abin da aka bashi. To shi yasa na duba ya kamata shi ma a tallafa mishi. Kuma ina gayyatar 'yan uwa da abokan arziki masoya kallon dambe na Najeriya gaba ɗaya su tallafa wa Sanin Gidan Ɗan Kande a ranar wannan ajo, a kyautata mai. Duk wanda ya ji wannan ajo, ko da ba za ka zo ba ne ba, ka sa ya tura maka namba account, ko 5,000 ne ka bashi, zai taimaka wa kanshi, saboda mutum ne mutumin kirki ne, sannan mutum ne mai biyayya, sannan mutum ne wanda baya cuta, bai cin amanan duk wani ƙungiyar da yake tare da ita, kuma har yau har gobe yana da biyayya.
A ciyaman ɓanɓarewa, daga ƙarshe wani 'yan dambe da wasu 'yan dambe ne aka gayyata a wannan ajon za a gabatar ranar Lahadi?
A wannan ajo an gayyaci 'yan dambe ne na Najeriya gaba ɗaya, ko kuma in ce na duniya ma gaba ɗaya, da kudu da arewa da gurmaɗa, kowa an gayyace shi, saboda ajo ne na president na 'yan dambe gaba ɗaya. Shi Sani Gidan Ɗan Kande ya fi ƙarfin ma a ce mai shi wani coach ne ko kuma wani shugaba ne a wani gefe. Shi na kowa ne. Shi president ne ma na 'yan dambe, tunda duk wani ɗan damben da kudu har arewa har gurmaɗa ba ɗan damben da bai ba Sani Gidan Ɗan Kande girma. Sannan tunda dai aka ce dama Mamman shine babba, ko tunda aka ce yanzu babu Mamman, to tsakani da Allah Sani Gidan Ɗan Kande ya karɓi wannan ragama, wanda in Allah ya so da za mu bashi award a nan Maraban Nyanya, za mu kara mai da girma da daraja da ɗaukaka saboda halayen da yake da shi. In ma sha Allah, idan Allah ya kai mu ranar wannan Lahadi.
A wannan ajin ka gayyaci wasu ƙungiyoyi ne na 'yan dambe ko kuma ya?
Duk wani ƙungiyar dambe, abin da ya kama daga Diye-Diye, Kaduna, Kano, Katsina, Neja, Birnin Kebbi, Lagos, duk na gayyace su wannan dambe.
A daga ƙarshe ciyaman ɓanɓarewa, me za ka cewa masoya kallon dambe?
Abin da zan gaya wa masoya kallon dambe, duk wani wanda zai zo wannan kallon dambe ya zo da manufa mai kyau, ya kalli wasa lafiya, ya tashi lafiya.
To mun gode, mun gode, mun gode ciyaman.
Mun gode.